Shifa'u TV, farin cikin ku shine burinmu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. Barkanmu da ƙara saduwa a cikin wannan tasha namu na Shifa'u TV, inda muke kawo muku abubuwa da dama wanda ya shafi magunguna da sihiri da asrarai da kuma abin da ya shafi karatun burujai da sauransu. Yau insha Allahu za mu yi karatu akan burujin Himlu. Za mu yi karatu akan burujin Himlu, wanda shi Himlu shine tauraro na ɗaya, kuma littafin da za mu yi amfani da shi shine littafin Abama Ashirar Falaki, kamar yadda kuke gani. Sai yau za mu yi magana ne fa akan shimfiɗar. Insha Allahu bidiyon mu za su zo daga baya, za mu yi magana akan fuska ta ɗaya, ta biyu da ta uku, kana mu zo mu shigo ƙaddarar rayuwarsa. Burujin Himlu namiji shine za mu yi karatu a kansa. Idan mun gama da karatu akan Himlu namiji, za mu yi na mace, kana mu shiga burji na biyu. A inda shi Himlu ita nari ce, burujin nari ne, burujin nari ce ita Himlu. A shimfiɗa ce kawai za mu yi. Shi mai burujin Himlu ya kasance mai ruwan ƙasa ne, ma'ana irin yawanci za ka gan shi kamar wankan tarwaɗa, tsayi madaidaici, ma'ana dai bai da tsayi, irin ko ka gansu dogaye ko kuma ka gansu gajeru, yawancinsu za ka gansu madaidai, suna nan daidai daidai ne a tsayi. Ko kuma ya kasance farin mutum ne, amma farin nasa zai fi kama da ja-ja-ja hakan nan. Irin za ka gan shi dai ko da shi fari ne, amma farin yana nan ba irin fari fau haka ɗin nan ba, akwai ɗan jaja-jaja a cikinsa. Shi burjin Himlu kenan. Bayan haka kuma yawancinsu suna da irin ƙaton kai haka ɗin nan. Yawancin mai burjin Himlu, yawancin kansu suna da irin girman kansu, za ka gansu ƙaton kai ne da su yawancinsu. Sai kuma mutum ne wanda baya zama guri ɗaya, ko gurin hira ne ka gan shi, ma'ana kenan shi dai mai burjin Himlu mutum ne wanda dai baya zama guri ɗaya. Ma'ana yanzu kuna hira da shi, ba lallai ba ne ba ya tsaya ya ku gama hirar da shi, za ga ya tashi ya je wani wajen. Himlu mutum ne mai gaskiya kuma mai son zama da mai gaskiya, don baya son maƙaryaci. Wato shi mai burjin Himlu yana son gaskiya kuma yana son ya zauna da mai gaskiya, don abin yana ɗaya daga cikin abin da mai burjin Himlu baya so shine ya zauna da maƙaryaci. Kuma mutum ne mai saurin fushi kuma da saurin sauka. Ma'ana yana da fushi amma kuma yana da saurin sauka. Himlu mutum ne mai son girma kuma mai son idan ya yi abu a yabe shi. Ma'ana mai burjin Himlu yana son a dinga girmama shi. Ko da wani abu kake so a wajensa, idan ka zo mishi da irin hali irin na girmamawa hakan nan, ka girmama shi, to za ka fi samun abin da kake so a hannunsa cikin sauƙi. Kuma yana so idan ya maka abu ka yabe shi, yana son haka. Kuma shi mutum ne mai ba wa abokansa kariya fiye da 'yan uwansa na jiki, na jini.
Ma'ana shi mai burjin Himlu dai yana ba wa abokansa kariya. Ko da idan ya ga ana faɗa da abokansa, to shi zai iya karɓar faɗan. Wanda idan ba ci sa'a ba ma shi zai zo yana ba da haƙuri. Abokansa ne zo suna ba da haƙuri akan cewa ya haƙura haka. Fiye da ma 'yan uwansa na jini, yana son abokanansa. Kuma yana kashe kuɗi ba tare da ya yi nazari ba. Wato shi mai burjin Himlu yana mutum ne wanda yana kashe kuɗi gaskiya ba tare da ya yi nazarin su ba. Yana samun kuɗi, amma matsalarsa shine yana ɓarar da su ba tare da ya yi nazari ba. Shi mai burjin Himlu kenan. Kuma Himlu mutum ne mai hikima, sai dai bai da dogon nazari. Masu burjin Himlu suna da hikima, amma gaskiya ba sa yawan irin su zauna su yi nazari akan abu kafin su aiwatar. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da yake damun mai burjin Himlu kenan. Kuma bai tabbata akan hali ɗaya. Ma'ana shi mai burjin Himlu ba mutum ba ne ba wanda yake kasancewa ka gan shi ka ce wannan shine halinsa kawai, a'a. Wani lokaci ka gan shi Ustaz, wani lokaci kuma ka gan shi irin ma'ana irin ko ka ce irin gayu haka, ma'ana masu harka da mata irin dai gayu. Kuma wani lokaci ka gan shi kuma yana samun soyayya na mata sosai. Mata suna son mai burjin Himlu sosai. Wani lokacin ma ya fi harka da mata wanda suka girme shi. So a cikin matan ma da yake suke bibiyansa da yawa, za ka ga cewa ma sun girme shi a shekaru nesa ba kusa ba wani lokacin. Sannan yana da ƙarfi, yana da ƙarfin basira gurin karatu da koyarwa. To shi mai burjin Himlu dai mutum ne wanda yana da ilimi kuma zai iya koyarwa don yana da hikima. Ka san koyarwa ma sai in kana da hikima. Za ka ga wani yana da karatun amma kuma bai san yanda zai koyar ba. Kuma yanda shi ta ɓangaren ilimin nasa ma, shi mai burjin Himlu zai wahala ka gama irin an zo gurin jarabawa ko da a makaranta ne ka ga cewa wai ya faɗi. Wannan yana wahala. To wannan dai shine dai shimfiɗa akan burjin Himlu. In Allah ya yarda nan gaba za mu kawo muku a fuska ta ɗaya da ta biyu da ta uku, ma'ana wajahi kenan. Kana mu zo mu kawo ƙaddarar rayuwar shi mai burjin Himlu namiji tun daga tauraro na ɗaya har zuwa tauraro na 12. Idan wannan shine farkon zuwanka wannan tasha namu, muna mai roƙon alfarma idan ka kalla ka ji daɗinsa ka mana subscribe. Sai mun haɗu a bidiyo na gaba.